الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa al'ummar musulmi wanda ke tare da mu a wannan lokaci da sauran lokuta da karatu zai iya kai gare ku, muna yi muku gaisuwar musulunci gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nauyin ya kasa ne kuma.
Yau muna maraicin Lahadi, 3 ga watan Ramadan, shekara ta 1441, 26 ga watan April, shekara ta 2020 daidai. Mun soma tafsirin ayoyin da suke maganan Gazwatul Ahzab ko kuma Gazwatul Khandaq, kamar yadda wasu littattafan tarihi suke kiranta, wato yaƙin taron dangi wanda duniyar wancan lokaci ta haɗa kai domin ta murƙushe addinin musulunci, wanda ke da hedikwata a birnin Madina.
Zai faɗi.
Mun ga yadda Yahudawa, musamman waɗanda suke da cibiya a Khaibar, suka yi kafa kwamiti, suka yi tattaki zuwa Makka, suka nemi taimakonsu, suka je suka samu manya-manyan ƙabilun Larabawa banda ta Quraish, suka haɗa kai da su, musamman Gatafan da rassanta. Suka zo Madina, suka haɗa kai da Banu Quraiza, Yahudawan da ke cikin birnin Madina bayan fitar Banu Nadir. Suka shirya runduna wadda da ita ce za su yaƙi musulmi, su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan ayoyin daga aya ta 9 har zuwa aya ta 27 gaba ɗaya suna magana ne dangane da wannan Gazwatul Ahzab. Da yake mun faɗi asalin shirin yaƙin, ba mu faɗi yadda aka yi yaƙin ba. To yau kafin mu kammala tafsirin wa'annan ayoyi, za mu ji ya aka yi wannan runduna ta iso Madina, wani irin al'amari ya gudana tsakaninsu, wani irin hali na firgici da tashin hankali musulmi suka shiga, ya aka yi Allah ta'ala ya watsa wannan taron shaidanu waɗanda ke son su wargaza addinin musulunci. Kamar da muka faɗi, rundunonin baki ɗaya ana iya cewa runduna ta kamar 14,000 zuwa 13,000 zuwa 14 ne. Akwai mayaƙa 4,000 daga ɓangaren Ƙuraishawa, akwai 6,000 daga ɓangaren Gatafa, akwai 2,000 daga ɓangaren Yahudawan Khaibar, akwai kimanin wasu 2,000 ko 1,000 da ‘yan kai daga ɓangaren wato ainihin Yahudawan da ke cikin birnin Madina, su ne Banu Ƙuraiza. Wannan rundunonin sun taru a cikin watan Shawwal, shekara ta huɗu bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da suka zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da burinsa na kewaye Madina da ganuwa wadda ya haka rami wadda Larabawa ba su taɓa saba da irin ta. Musulmi sun shirya tsaf don isowar wannan runduna. An karkasa mutane, kowace unguwa an ajiye waɗanda za su riƙa patrol, suna kai da komo domin tabbatar da cewa ba a keto aka shigo Madina ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ya gita rundunarsa da mayakansa, ya bi su guda-guda, ya ga halin da suke ciki. A nan ne ya duba waɗanda suke yara ne matasa, bai musu izinin su yaƙi ba. Duk yaron da bai kai shekara 15 ba a wancan lokaci ba a bari ya yaƙi. Wannan shi ne hakikalin abin da ya faru a Uhud. Irin su Abdullahi bin Umar, irin su Zaid bin Thabit, irin su Abu Sa'id al-Khudri, irin su Bara ibn Azib, duk ba a bari suka yaƙi ba. Saboda me? Saboda ba su kai shekarun balaga ba, shekaru 15. Da haka ba su isa su zama mazaje mayaka ba. Allahumma illa waɗanda suka nuna tsananin alhini da damuwa cewa suna son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar su yaƙi. Akwai wanda ya nuna cewa, to manzo Allah, na yadda shekaru na ba su kai ba, amma fa ni na iya harbi. Aka ce ya gwada, ya yi harbi, aka ga lalle ya iya, aka ce to a shigar da shi. Sai wani ya taso ya ce, ni ko manzo Allah in na yi kokowa da shi zan kare shi. Aka ce ku yi kokowa, ya kare shi. Aka ce kai ma ka je. Ku duba yadda matasan musulmi a wancan lokaci suke ƙoƙarin sai su shiga wajen jihadi don kariyar martabar addinin musulunci. Da wani lokaci irin su Ibn Umar, irin su Bara ibn Azib, Abu Sa'id al-Khudri da su Zaid ibn Thabit sun samu shigewa cikin mayaka. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa rundunar kashi biyu. Muhajirai ya miƙa musu tuta, ya shugabantar musu da Zaid ibn Haritha. Ansarai ya miƙa musu tuta, ya shugabantar musu da Sa'ad ibn Ubada, wanda shine shugaban kabilar Khazraj, babbar kabila daga cikin manyan kabilun Madina. Da yake an yi matsaya ba za a fita birnin Madina ba, za a tsaya ciki, amma kuma za a fito daga gidaje a koma wajen gari inda aka yi ganuwa ta wannan babban rami da aka haka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu Madina jagora, ya samu ta gwamna, shine Abdullahi ibn Ummi Maktum. Duk irin waɗannan abubuwa suka faru, manzo Allah baya barin gari babu shugaba. Gashi bayan gari ne kawai yaje, amma dole za a shugaba. Me yasa aka sami Abdullahi ibn Ummi Maktum? Abdullahi ibn Ummi Maktum ma'azur ne, mutum ne mai uzuri, idan sa baya zuwa yaki. Su ne waɗanda Allah ta'ala ce laysa 'alal a'ma haraj, makaho baya da laifi, ba a ce su je yaki ba. Eh, akwai makahon da Annabi sallallahu alaihi wasallam izinin yaki, shine Abdullahi ibn Haram al-Ansari, mahaifin Jabir. Amma Ubangiji ya yi izini ga mafi yawan, ko a ce dukkanin makafi ba sai sun yaki. Amma shi Abdullahi ibn Haram ce, manzo Allah, ina so in zan ni ne zan fara shahada. Manzo Allah ce wataƙila Allah ya baka, kuma shi ne farko da ya shahada a Uhud. To Abdullahi ibn Maktum makaho ne, don haka bai iya yaƙi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, to bari mu maimakon mu sa wani wanda ana yana iya yaƙi, bari mu sa wanda ba zai yaƙi. Muradi dai za akwai shugaba wanda ake koma wurinsa idan akwai al'amari, ya yanke hukunci ko ya yanke shawara.
Nauyin zai yi yawa.
To sannan aka karkasa ƙananan rundunoni waɗanda za su yi riƙa patrol, kamar rundunar Zaid ibn Haritha da ta Muslim ibn Aslam. Sannan aka ɗibi wasu jarumawa ƙarƙashin jagoranci Abbad ibn Bishr, su kuma aka ce su kula da hemar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cikin. Sannan aka koma ɗaya ɓangaren nagari, aka samu wata unguwa, aka tattara iyalan musulmi hema-hema. Akwai hemar matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Safiya gwaggon manzo Allah take a cikinta. Ana cikin wannan yanayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira wasu matasa guda biyu, Salit, bawan Allah. Tarihi bai ko san cikakken sunansa, yadda kuka ji na faɗe sannan Salit haka kowa yake ko Sulait, da shi da wani bawan Allah ana ce masa Sufyan ibn Auf. Ya ce ku je ku leƙo mana labari bayan gari, ni ake ciki. Fitar su ke da wuya suka gaba da wasu 'yan leƙen asiri na mushrikai sun iso, sun kai su 20. Haka suka yi ciri a kansu, suka kashe su, suka bar gawarsu nan suka wuce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka jawo gawarsu, yi masu jana'iza, ya sa su a rami guda su duka biyu. Su ne farko wanda ya shahada a wannan gazwatul Ahzab. A wannan lokaci idan ka cire munafukai da suka rinka Sulalewa suna fita daga runduna. Gabaki ɗaya rundunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta wuce mayaka 900. Nan cikin gida bayan gari Banu Quraiza suna da mayaka sama da 1000. Can wajen gari Khaibar sun fi 2000. Nan ɓangaren Makka 4000 sun taso. Daga ɗaya ɓangaren arewa Ghatafan ta taso da mayaka 6000. Duk gaba ɗaya ana son me? Ana son a murƙushe mutanen da iya adadinsu bai wuce mutum 900. Ba su da kayan yaƙi, ba su da makamai, ba su da ababen hawa, ba su da komai banda imani da Allah. Kafin kwana 3 duk rundunonin sun gama isowa, sun yi wa Madina zobe. Amma inda suka fi taruwa shine ɓangaren arewa maso yamma. Daga nan suka malala har zuwa ɓangaren arewa maso gabas, saboda nan ke da farfajiyar da ake jiran a zaƙulo jarumawa a yi faɗa da su. Allahumma sayyiban nafi'a, Allahumma sayyiban nafi'a, Allahumma sayyiban nafi'a. Allah ka azurta mu albarka wannan ruwan sama, ka sa ya zama mai amfani mai albarka a gare mu. Duk inda ake buƙatar ruwan sama kuma Allah ya saukar da shi mai yawa mai albarka.
Amin.
Lokacin da mushrikai suka iso da ɓangarorinsu duka suka taru a sassan Madina, niyyar su su auka ma birnin. Ko da suka zai suka tarar da ganuwa, suka tarar da wani irin rami wanda ba su taɓa ganin irinsa. Abu Sufyan ya sauka ya duba, ba a iya tsallakawa da ƙafa, ba a iya tsallakawa da doki, ba a iya sauka ciki a fita. Sai ce wannan makida Laraba ba san da ita. Akwai inda Muhammadu ya samu wannan. Kaga amfanin al'ummar musulmi da take da saƙafa iri-iri da wayewa iri-iri da experience na al'ummomi daban-daban. Salman al-Farisi da ya zo daga yankin Farisi shi ya ba da wannan shawara wanda ba a saba da ita a ƙasashen Larabawa. Za ka sai yanzu zanto ba ta inda za su shiga garin Madina sai fa 'yan ƙananan wuraren da ake iya samun kafa wadda bai wuce mutum ɗaya biyu su kutsa ba. A irin waɗannan wuraren kuma an ajiye rundunonin sojojin musulmi masu gadi, suna jiran wa zai ce kule su ce masa cas. Don haka suka shimfiɗa rundunoninsu bayan gari, suka rasa yadda za su yi. Musulmi kuma suna patrol ta kowane gefe, sai kabbarori suke yi, saboda idan an kira sunan Allah, maƙiyin Allah tsoro yakan cika zuciyarsa. A lokacin da wannan abin yake faruwa, kamar kilomita 7-8 bayan birnin Madina, Banu Quraiza suna can. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk hankalinsa yana can gare su, cewa me zai faru, domin in suka ce za su auko ma musulmi ta baya, ga musulmi na fuskantar waɗannan runduna wajen 13,000, alhali adadinsu bai kai 1,000 ba, akwai tashin hankali ba ɗan ƙarami ba. A can wannan tunga ta Banu Quraiza, ɗaya daga cikin jagororinsu ya tara su yi musu jawabi. Ana ce mishi Ka'ab ibn Asad. Yace ina ji muku tsoron wannan abin da ya taho ma Madina, ku kwance alkawarin da kuka yi da Muhammadu a constitution ɗin da kuka samu. Ku iya tunawa a cikin an rubuta Madina ta kowa da kowa ce, duk mazaunan Madina 'yan Madina, kowa na da citizenship. Ku tuna cewa kun yi alkawarin duk wanda ya kawo Madina hari kowa zai taimaka masa. Sannan ku tuna cewa zaune lafiya muke da Muhammadu, ba mu taɓa ganin wani abu tattare da shi ba illai gaskiya da adalci da kyautatawa. Da haka ina ba ku shawarar ku tsaya tare da shi. A lokacin da suke wannan, Huyayy ibn Akhtab, shugaban Yahudawan Khaibar, wanda muka ce muku da suna Madina, suka yi niyyar kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya kore su, bai kashe su, bai karɓi dukiyar su. To.
Sai ya zagayo ya zo tun gar Banu Quraiza. Yanayin su buɗe a abin nan fadar shugabansu, shi ne Ka'ab ɗin da muke faɗa, Ibnu Asad, suka ƙi buɗewa. Bayan kai da komo dai a taƙaice suka buɗe, ya yi magana da shi. Ka'ab ya ce mu ba za mu sa hannu cikin wannan lamari ba. Sai ce to ka tara mini shugabanninku gaba ɗaya. Aka tara shugabanni, ya rinka musu daɗin baki, ya ce musu duk inda kuka san rundunar Laraba take tana Madina. Yau Muhammadu an gama da shi. Za ka ko ku zo a yi da ku mu ci ganima ko a yi ba da ku. Don haka ni shawarar da nake baku, kar ku bari a wannan yaƙi ba tare da ku. Wasu daga cikinsu kamar Amru Su'da suka ce su ba su goyi baya ba, amma dai a hankali sai da aka samu marasa hankali da wawaye suka sa aka ɗauko takardar nan ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yaga ta, suka ce ba mu ba Muhammadu. Wannan labari akwai ƴan leƙen asiri da suka gaggauta isar da shi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daman ba abin da yake tashi hankali ga manzo Allah irin ya ji cewa bayansa tana da kura. Tun da nan gaba ga rundunonin mushrikai da Yahudawa, nan baya ga Banu Quraiza. Da manzo Allah ya ji wannan labari sai ya kira Sa'ad ibn Ubada da Sa'ad ibn Mu'adh, su ne manyan jagororin ƙabilun Ausu da Khazraj na Madina. Ya kira Abdullahi ibn Rawaha, ya kira Usaid ibn Hudayr, su huɗu, ya ce ku je ku tattauna da Banu Quraiza, faɗa musu yadda muka yi aminci da su, muna fatar su ci gaba da cika alƙawari. Idan kun fahimci sun cika alƙawari suna tare da mu, idan kun zo a masallaci ku faɗi kowa ya jiya. Idan kun isko cewa sun canza, to in kuka zo ku yi mini kinaya, ku waske, kar ku fito ƙarara ku faɗi don kar a tada hankalin musu. Haka da suka je suka tara shugabannin Khazraj, afwan, shugabannin Quraiza, suka tattauna da su. Sa'ad ibn Mu'adh da yake saurayi ne kuma gashi mai tsananin kaifin hankali da natsuwa, sun riƙa zaginsa, sai da ba abin da ya kawo mu kenan. Sa'ad ibn Ubada sai da ya kai mai fara zage-zage da su. Sa'ad ibn Mu'adh yana ba shi haƙuri, yana cewa ba abin da ya zo da mu kenan. Abin da ke tsakaninmu da su ya fi ƙarfin zagi. Da abin ya yi nisa su suka fara zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce ba abin da ke tsakaninmu da ku banda yaki. Haka da suka zo, da suka dawo Madina su hudun, sai suka ce ma manzon Allah Adal wa Qar, Adal wa Qar, suna nuni da su ƙabilu biyu da suka taɓa yaudarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah nan take sai fahimci abin da suke nufi. Za ka sai suka shige cikin mutane kamar ba a yi komai ba. Musulmi ba su da labarin cewa Yahudawa suna shirin yaƙar su ta bayansu. A nan cikin gida kuma sai aka samu at-taburul khamis, fifth column, wanda wani terminology ne na mayaka na jin wajejen 1936, lokacin da aka yaƙin ƙasar Spain, sannan aka fara wannan maganar ta fifth column, wato mutanen da suna tare da ku amma suna goyon bayan maƙiyan. Da haka a nan birnin Madina akwai munafukai, sai suka fara fitowa fili suna maganganu, suna cewa wannan yaƙi ba mu iyawa, wato suna ƙoƙarin su sumbuɗar da musulmi, su zare musu kuzari da himmar da suke da ita. Sannan suka rinka watsa maganganu marasa kyau. Su ne masu ba da labarin cewa Banu Ƙuraiza suna tare da yaƙin taron dangi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara rundunoninsa yana bibiyar su don ya san halin da suke ciki. Munafukai guda guda suna janyewa, suna neman izini. Duk wanda ya zo sai ya nemi izini, sai manzo Allah ya ce tafi, babu komai.
Manzo Allah yana so ya tabbatar da su wane ne jarumawa na haƙiƙa ne waɗanda ba za su gudu. Aka kwana ɗaya, rundunoni na kewaye da Madina. Aka kwana biyu, uku, huɗu, sati ɗaya, sati biyu, sati uku. Abin sai fara tsananta. A kullum ba bacci. Sojojin mushrikai suna kewaye da Madina, sojojin musulmi suna kewaya daga ciki. Duk inda wata kafa take, wani mushriki na so ya kutsa kai, wani musulmi kuma sai ya mayar da shi. Hankalin musulmi ya tashi kuka. A wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so ya wata dabara. Sai ya tsaya ya nazari duk waɗannan rassa guda huɗu masu yaƙarsa, da Quraysh, da Ghatafan, da Banu Quraiza, da Khaybar, su wane ne waɗanda zai yi a sasanta da su? Sai ce to su dai Quraysh dama adawa su ta asali ce, su suka koro shi daga Makka. Zaka ba su da burin da ya fi su halaka shi, ko nawa za su iya kashewa kai. Yahudawa na duka ɓangarorin su ma babbar manufarsu kenan. Don haka su wane ne ke da dama-dama? Manzo Allah ya gano cewa su ne Ghatafan. Su Ghatafan zuwa aka yi aka yaudare su. Yahudawa suka ce za mu ba ku rabin dabinon Khaibar, ba inda ke da dabino kamar Khaibar. Don haka in aka yi noman bana gaba ɗaya 50% naku. Don haka su sun zo ne don su ci duniya, ba sun zo ne da wata aƙida ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura ɗaya daga cikin ƴan leƙen asirinsa, ya ce ka je ka samu Uyayna ibn Hisn, jagoran Ghatafan, da Harith ibn Auf, ka ce masu ina son magana da su. Haka ko suka sulale cikin dare suka biyo wannan ɗan leƙen asiri, suka zo har inda hemar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta. Manzo Allah ya ce masu, na san abin da ya kawo ku, abinci kuke nema. Suka ce gaskiya ne. Ya ce ba wata adawa tsakanina da ku, ba wani dalilin da zai sa ku zo da runduna ta mutum 6,000 ku yaƙe ni in ba don abin da Yahuda suka yi muku alƙawari ba. Suka ce gaskiya ne. Ya ce to me kuke so in ba ku ku janye daga wancan haɗaka tsakaninku da Yahudawa da Quraysh? Suka ce ka ba mu duk dabinin Madina na wannan shekara. Ya ce kuma ai wannan ba zai yi. Suka ce to ka ba mu rabin dabino, domin su ma abin da muka yi da su, su ba mu rabin dabino Khaibar, kuma dabino Khaibar ya fi dabino Madina yawa. Ya ce a zan dai ba ku sulusi. To bayan kai da komo suka amince, sai dina Usman ya kawo takarda aka rubuta cewa Gatafan, abin nan points ne guda shida, cikin su Gatafan za ta janye rundunarta. Wannan yarjejeniya ta wucin gadi ce, ta shafi kawai wannan yaƙin da ake ciki. Sannan manzo Allah zai ba da sulusin dabinin Madina. Bayan da manzo Allah ya gudanar da wannan, a ciki ya sa sharɗin amincewar shugabannin ƙabilar Aus da Khazraj. Sai sa aka kira masa Sa'ad ibn Mu'az da Sa'ad ibn Ubada. Yace kun ji shawarar da na yi bayan Allah. Da jin yayi shawara, kai ka san ba umarni ne daga Allah da dole a zartar da shi ba. Su kuma da zuwansu suka ce manzo Allah ne aka shirya? Ya ce kunji kunji kunji. Suka ce ya Rasulullah, mun zauna a jahiliya da mu da Ghatafan, ba wanda yake tunanin lomar tuwo guda a cikinmu in dai ba baƙunci ya sauka a wurinmu, amma maganar ƙarfi babu ta tsakanin mu su. Yanzu nan da Allah ya kawo ka, ya ɗaukaka mu da kai, ya ɗaukaka mu da addini, yanzu nan ne za mu karɓi wulaƙanci, mu ɗauki abincin garinmu mu ba su? Ka ce manzo Allah, idan umarni ne Allah ya baka, sam'an wa ta'ata, amma idan shawara ce, wallahi babu kaskantar da kanmu ga Ghatafan, ba abin da ke tsakaninmu da su sai ta a gaban shugabannin Ghatafan. Manzo Allah ya ce inda umarnin Allah ne ba zan shawarce ku. Suka ce to ya Rasulullah, a bar su su koma kawai. Nan take Shugaban Aus, Sa'ad ibn Mu'az, ya ƙwace wannan takardar daga hannun Sayyidina Usman, ya yaga ta, ya watsa ta ga huskar Uyayna ibn Hisn, ya ce ku je ka ba abin da ke tsakaninmu da ku banda yake. Uyayna da shi da abokin tafiyarsa suka kama hanya cikin firgici, suna faɗin wai haka mutanen nan suke, tsoro ya shige su, wai haka suke da da'a ga mai gidansu, wai haka suke da jarumta a yaƙi. To waɗannan kafin mu kashe su nawa za su kashe a cikin mu? Bayan da suka koma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake shirin yadda za a ci gaba da patrol don a tabbatar da babu wanda ya shigo. Banu Quraiza suna can baya, an sanya rundunar da ke kai da komo a tabbatar da ba su shigo birni ba. Su kuma nan ɓangaren su Abu Sufyan shi ma ya shirya tasa runduna, su Khalid ibn Walid da Amr ibn al-As da Dirar ibn Khattab da Ikrimah ibn Abi Jahl, Hubayra ibn Abi Hurairah, Nawfal ibn Abdullah, manya-manyan jagororinsu duk waɗanda kuka ji na zana duk sai da suka musulunta cikin ikon Allah daga baya. Amma su ne manya-manyan mayaƙan mushrikai a wancan lokaci, kuma su ne suka ce kar a bari Madina ta zauna lafiya. Don haka awa 24 babu sanda ba a patrol, ana kai da komo don a ga wace irin dama za a samu don a sa musu pressure su yi saranda su ce sun miƙa wuya ga mushrikai. Allah ya kiyaye, kuma ya ma kiyaye ɗin. Akwai wanda suka yi ƙoƙarin su ɗan kutsa ta wasu wurare irin su Amr ibn Abdul, Ikrima ibn Abi Jahl da wasu, amma kuma ba su sha da daɗi ba. Amr ibn Abdul lokacin da ya samu wata ‘yar kafa ya tsallako, fitacce ne, shahararre ne a lokacin yaƙoƙan baya, tun ma ba yaƙoƙan musulunci ba. An yaƙin Badar da shi, an masa meki, saboda haka bai zo Uhud ba, amma ya yi alƙawarin ba zai ƙara wanka ba sai ya kashe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya haɗa shi da Ali ibn Abi Talib. Dattijo ne, ya fi 40. Aliyu bai cika 20 ba, dan teenager ne, dan shekara 12. Sai ce, yaro daga ina? Ya ce sunana Aliyu. Ya ce wani Aliyu? Ya ce ɗan Abu Talib. Sai ce, yaro ina ji maka tausayi, wallahi ba ni so in kashe ka, ka koma. Sai ce, wallahi ni ko ba abin da ke fata kamar in kashe ka. Sai ya fusata, da ya sauko daga dokinsa kawai sai sa takobi ya kashe dokin nasa. Don me? Don kar zuciyarsa ta yi masa tunani yana iya sake hawa doki ya koma. Yau jiri yau jiri sai na Ali, Allah ya bashi sa'a ya ɗaga shi akan takobin sai halaka shi nan take babu bata lokaci. Don haka sai waɗanda ke tare shi suka tsorata, da waɗannan sun samu sun shigo, sai wani batch ma ya shigo, wani batch ma ya shigo, sai suka ruga baya. Zubairu ibn Awam ya bi su, shi ma ya samu wanda ya kashe a ciki. Akwai Nana kiransa Nawfal ibn Abdullah, an ce raba shi biyu a tsakiyarsa. Mutane suka ce ba mu taɓa ganin takobi mai kaifi irin naka ba. Ya ce wallahi ba wani takobi, da hannuna na kama shi na murɗe shi na kalla shi. Don kusan an yi jarumawa waɗanda wato ba su da sassauci ko alama idan ana yaƙi. Wannan Amr ibn Abdul saboda darajarsa sai da mushrikai suka tura delegate. Ku ji fa duk ana wannan fa, amma in ɗan aike ya zo ya ce shi saƙo ya zo da shi, za a saurare shi. Ya ce suka ce za su ba da dinari 10,000, a yi haƙuri a ba su gawar Amr ibn Abdul. Manzo Allah ce me za mu yi da ita? Ba mu cin kuɗin gawa, ku ɗauki abin ku tafi da shi. Kar mu manta wannan lokaci da muke magana ana cikin tsananin sanyi mai ratsa kashi. Sahabbai duk da tufafin da za su lulluɓe jikinsu su rage jin sanyi ba su da su. Sannan ana lokacin fatara, ba abinci, yunwa. Ana cikin haka Yahudawa suka haɗa raƙumi 20 ɗauke da dabino, suka ce a kai gudunmuwa ga ɓangaren Ƙuraishawa. Cikin ikon Allah wani yanki na musulmi sun fito jana'iza, wani bawan Allah ya rasu, kawai sai suka ci karo da su, sai suka tarbe su gaba ɗaya suka kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka raba abinci aka ci aka koshi, dabino ya yi wai ya wata a wannan rana akalla.
Zaran dare ya yi da an yi magariba, manzo Allah zai zo wurin da shi da wasu ‘yan kalilan mutane suke gadin wannan kaba. Idan sanyi yayi yawa yayi yawa, sai ya ɗan koma cikin hema ya ɗan wani lokaci, jikinsa ya ɗan ɗauki ɗumi, sai ya sake fito. Akwai wani dare da manzo Allah sallallahu alaihi ya shiga, daɗin shiga hemar ya kama jikinsa, ya ce, "Kai, laita rajulan salihan ya harusu mana hadhihi al-layl, ya harusu hadhihi thalbata al-layl. Ina ma Allah zai kawo wani bawan Allah wanda zai ɗauke min gadi na yau dai daren nan ayi wannan gadi." Bai gama faɗin haka ba sai ga Sa'ad ibn Abi Waqqas. Sai ji motsi, ya ce, "Wane ne?" Ya ce, "Sa'ad ne ibn Abi Waqqas." Sai ce, "Me ka zo?" Ya ce, "Na zo na yi gadin ka." Manzo ya ce, "To, ka koma wuri kaza ka tsaya har Allah ya waye gari." Nana Aisha ta ce manzo Allah saboda tsabar gajiya, an yi kwana da kwanaki ba a samun bacci, ta ce hankalinsa ya kwanta ya bacci har da nishari. Sannan can sulusun dare na ƙarshe, bai kai asuba ba, ya farka, ya zabura, ya yi alwala, ya yi sallah raka'a biyu, ya yi addu'a a cikin sallah, sannan ya fita ya hau dokinsa ya koma fagen fama. Akwai lokacin da Khalid ibn Walid shi ma ya ƙoƙarin ya shigo, Usaid ibn Hudayr ya mayar da shi. Akwai lokacin da Abu Sufyan da kansa ya shirya wata runduna. Wato a taƙaice dai akai akai suna ƙoƙarin ya za a yi su kutsa cikin Madina, su kuma sojojin musulmi da suna can ciki sai suka hana su. Sai da aka kwana 20, sati 3 cur, ana cikin wannan hali, kowane ɓangare ya gaji. Abu Sufyan da rundunarsa, abinda aka saba yaƙi wuni guda ne, wani lokaci ma awoyi ne an gama. Kwana 20 duk abin da za a ce ya fara gagara. Sannan ga tsananin sanyi da ake fama da shi. A wannan lokacin ne Jibril alaihi salatu wassalam ya sauko wurin manzo Allah. Manzo Allah na cikin addu'a ya ce masa, "Ka yi bushara, ƙarshen wannan yaƙi ya zo." Sannan ne manzo Allah sai ya daga hannayensa sama yana, "Shukran, shukra, Allah na gode, Allah na gode." Babu tashin hankalin da ya fi wannan, wato zobe da aka yi masu da ƙawanya, ga makamai ta ko'ina gefensu. Sahabbai saboda tsabar tashin hankali sun zo suka ce, "Ya manzon Allah, wai me kake ba mu shawarar mu? Ya ce, ku ce, Allahumma sur auratina wa amin rawatina. Auratuna, iyalanmu kenan da muka ajiye, Allah ka kare mana su. Sannan duk tsoron da muke ciki, Allah ka fitar da. A daidai wannan lokaci daga bushara ta zo cewa an zo ƙarshen yaƙi, kuma a wannan lokacin ne wata runduna ta so ta kutsa inda iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A daidai lokacin da babu kowa kusa da su namiji, Safiya, gwaggon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kanwar mahaifinsa Abdullah, goyar mahaifinsa, ta fito ta ci sa'a ta ridi wani katon icce wanda an yi ginshiki da shi ga hema, sai ta samu bayan wani Bayahude. Ashe Yahudawan Banu Quraiza ne suka karaso. Sai ta ɗibge shi ta baya, sai ya faɗi ƙasa. Mata ba su rasa wuka ko ina. Nan take ta zo ta yanka kansa, ta cicciɓa, sai ta jefa inda taron Yahudawa. Sai suka ji tsoro, suka ce, "Kuna tsammanin iyalan Muhammadu a basu babu jama'a?" Sai suka ɗauka wata runduna ce babba take a wurin. Suka tsorata, Allah ya kore su. Akwai lokacin da suka yi niyyar kawo farmaki, wannan duk Yahudawan Banu Quraiza kenan, ga hemar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kansa yake cikin ta. Ana cikin wannan yanayi manzon Allah yake ce ma musulmi, "Na rantse da Allah, wannan hali da kuke ciki Allah bai kore shi, kuma wallahi ina sa ran da ni da ku za mu yi ɗawafin ɗakin Allah cikin aminci da kwanciyar hankali. Kuma wallahi ina jin Allah zai bani makullin Ka'aba. Kuma wallahi Allah zai rusa daular Kisra da Kaisar. Kuma wallahi sai an yi sadakar dukiyarsu saboda Allah." Ana wannan hali da ɗayansu yana jin tsoro ya fita fitsari. Wannan ya sa munafukai suka yi ta wato ainihin ƙara gudu suna barin fagen fama, saboda Allah yana so ya tace ya gwada ma manzonsa su wane ne sahabbanka na gaskiya masu imani. A wannan rana ta 20, tun da alfijir ya keto, Allah ya sa aka yi sallah.
Vigilant ake akai a komo, saboda tsorata da tashi hankali ba a yi sallah azhar lokacin ta ya wuce, ba a yi la'asar ba lokacin ta ya wuce, rana ta faɗi ba a yi magriba ba, isha'i ta zo akai akai sun je sun ce manzon Allah, ni fa wallahi ban yi sallah ba. Manzon Allah ya ce wallahi ko ni ban yi ba. Sai can cikin dare Allah ya ba su iko, hankali ya kwanta, aka daina jin zirga-zirgar mushrikai ta bayan ganuwa. Sannan ne suka yi sallolinsu, manzo Allah ya sa Bilal ya kira, suka yi azahar, aka yi iqama, aka yi la'asar, aka yi iqama, aka yi magriba, aka yi iqama, sannan aka yi isha'i, sannan aka nemi me za a sa a cikin baki. Abin da zai ba mu mamaki shine kafin wannan yaƙin da Ahzab, Allah ta'ala ya saukar da hukuncin salatul khawf, sallar tsoro wadda ake yi a cikin tsoro. Amma saboda firgicin ya wuce nan, ko sallar tsoro Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai ba su samu yi. Rana ta 21 ta shigo, babu wani abin da ya canza. Rana ta 22 ta shigo, babu wani abin da ya canza. Amma manzo Allah ya yi imani tun da wahayi ya zo masa cewa yaƙi ya zo ƙarshe. To a ran nan ne an yi sallar asuba, sai rinka bibiyar mutane guda guda, wannan wane ne cikin duhun asuba, ce wane ne, wannan wane ne, ya ce wane ne. Manzo Allah ya miƙe ya tsaye, ya ce ina zan samu wani bawan Allah wanda zai tashi ya tafi ya ɗauko min labarin bayan gari, zai dawo kuma zan roƙi Allah ya kusantar da shi da ni a aljanna. Ku faɗa min duk duniya nisa bai suke buƙata fiye da wannan. Amma saboda tsabar tashin hankalin da ake ciki aka yi tsit, ba wanda ya ce ufa. Manzo Allah ya sake wannan kira. Huzaifa ya ce a daidai wannan lokaci ba mu wuce mu 300 duk mutane sun gudu. Muna cewa manzo Allah na da runduna ta 900. To ina saura? Ƙarshe manzo Allah ya ce Huzaifa, tashi ka je ka nemi min labarin su. Ya ce wallahi saboda tsabar sanyi da hannuna da bakina makarkata suke yi, jikinsa yana ɓari, ba na tsoro ga tsoron ga kuma tsabar sanyi. Ya ce ba ni da wani abu a jikina sai mayafin matata wanda na ɗaura shi ga ƙirjina ya kasa ga gwiwata. Da ka sama da ƙasa ko ina sanyi ne, ba abin da za a rufe kai, ba abin da za a rufe kunnuwa, wanda nan ne sanyi, ga hannaye ga ƙafafuwa, nan ne kafofin da sanyi yake shiga. Huzaifa ya tashi ya tafi, ya suɗaɗa cikin duhun asuba, sai da ya faɗa cikin rundunarsu. A daidai wannan ranar, rana ta 22 kenan, iska da guguwa sun taso, duk inda aka ɗora tukunya akan murhu sai wutar ta mutu. Hema ba ta zama, da an kafa ta kan itatuwa ne ake kafawa, sai iska ya ɗauke. Ƙura tana shiga cikin kunnuwa, tana shiga cikin hanci, tana shiga cikin idanu. Bari mu ɗan ja baya kaɗan, kwana uku, mu ga wani aiki da Allah Tabaraka wa ta'ala ya domin ba annabi nasara. A rana ta 29 da wannan hisa da wannan ƙofar rago da aka yi Madina, ɗaya daga cikin jagororin Ghatafan, waccan kabila mai rundunar 6,000 wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya so yayi yarjejeniya da su su koma, bata tabbata ba. Kawai sai ga Nu'aym ibn Mas'ud ya biyo cikin dare, ya zo gidan manzo Allah, ko ya zo hima manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce a sanar da shi gashi. Ya ce Muhammadu, na zo domin in yaƙe ka, amma duk abin da nake ji na ƙiyayya da kai da baƙin ciki da damuwa, Allah ya yi mini su. Na zo wurinka don musulunta. Manzo Allah ya bashi kalma. Ya ce to ina son ka sani duk duniya kowa bai san wannan ba in ba kai ba. Don haka yanzu me kake so in yi maka? Manzo Allah ya ce to ka san yaƙi ɗan dabara ne. Duk yadda za ka yi ka tarwatsa min rundunonin nan kai haka. Nu'aymu ya ce an gama.
Zaka abu na farko sai ya fara yi ƙarere wajen Banu Quraiza. Can baya a zamanin jahiliya abokin shan giyar su ne. Don haka da zuwa suka tarbe shi, suka ce ga abinci, ga abinci, ya ce ba abin da ya kawo ni ba kenan. Ku zauna, ina shugabanni? Aka tattara su. Ya ce na zo muku da al'amari babba. Na yi nazarin halin da kuke ciki. Mu dai ga kafa da komawa za mu yi. Mun fahimci Muhammadu nan ba iyawa da shi. Sannan inda nake so ku gane, Khaibar za ta koma Khaibar, Quraisha za su koma Makka, ga kafana za ta koma gidajensu, za a bar ku daga ku sai Muhammadu, kuma wallahi kun san ba ku iyawa da shi. Sannan ina tabbata muku da Qurai da Quraish da Ghatafan da Khaibar duk sun gaji da yaƙin nan. Saboda haka idan aka neme ku yaƙi, kar ku shiga. Shawarar da nake baku, idan Qurayshawa sun neme ku ko Ghatafan ku taho a yaƙi, to ku ce su zaɓo matasansu guda 70 su hannunta muku a matsayin garkuwa, sannan ku shiga yaƙi. In suka yaudare ku, sai ku kashe su. Suka ce lalle Nu'aymu ka zo da shawara. Yana samun sa'a su sai ya gangara sai wurin Qurayshawa. Abu Sufyan ya tarbe shi, ya ce, Abu Sufyan, menene matsayina a wurinka? Ya ce ma anta inda na bi muttaham, ba mu zargin ka, baka da matsala, hankalin mu kwance tare da kai. Ya ce to na zo da shawara kuma na zo da labari, amma sai in ka yarda ka rufa min asiri, kada wanda ya ji labarin nan. Ya ce babu matsala. Ya ce Ƙuraiza, Banu Ƙuraiza sun yi da na sani abin da suka yi Muhammadu, kuma sun daidaita da shi, sun yadda za su haɗa kai da shi su kore mu. Don haka abin da nika baka shawara, mutane ba su da aminci, mu je mu yi yarjejeniya da su, a aika cewa su zo gobe-gobe Asabar ce mu yaƙi. Ya san Yahuda ba su yaƙi Asabar. Ya ce lalle ka zo da shawara. Ya gangara ya koma wurin su Banu Ƙuraiza, ya nemi shugabannin su su Uyainatu ibn Hisn, su ma ya ingiza su. Don haka suka yarjejeniya a ce ma Banu Ƙuraiza gobe za a koma yaƙi, za a kutsa cikin Madina da ƙarfi ta ɓangaren su. Sai suka ce to mu dai na farko kun san babu yaƙi ranar Asabar, na biyu yanzu wannan yaƙi ya fara ba mu tsoro, don haka abin da muke so ku ba mu mutane 70 mu riƙe su hannunmu sannan mu shiga yaƙi. Delegate ɗin da aka turo suka koma wurin ƙwarai, suna zuwa suka ce kun ga maganar Nu'aymu ko mu ba su yaran mu matasa 70 su kai wa Muhammadu ya kashe su. Don haka sai duk abin da ke tsakanin su na yarda sai ya yanke. Ana wannan lokaci kuma sai Allah ta'ala ya aiko wannan iska mai tsanani da tashin hankali. Huzaifa yana tsakiyarsu cikin duhun asuba, sai ya ji Abu Sufyan ya yi sanarwa, jagoran yaƙin mushrikai gaba ɗaya. Ya ce jama'a, kowa ya lura da wake tare da shi, saboda muna tsoron yan leƙen asiri su zama a cikinmu. Huzaifa was very smart. In kai ne yake cewa za ka ya ka tsakiyar mutane, an ce kowa ya nemi na kusa da shi. Yana jin haka sai damƙe na kusa da shi, ce kai wane ne? Ya ce Mu'awiya ibn Abi Sufyan. Sai ya ce kai kuma ba? Ya ce Amr ibn As. Sai ya kame shi. Shi ba wanda ya tambaye shi, duk a tsorace suke. Allah ya rufa masa asiri. Ya ce na fito na saɗaɗo, sai na ga wani ƙaton mutum ya fito yana hura wuta, wuta tana mutuwa. Ya ce ban san Abu Sufyan, ashe shi ne. Sai da na ɗana bakata sai na tuna manzo Allah ya ce ka je ka zo labarin wala tuhdith shay, kar kai komai. Kun ga da ya kashe Abu Sufyan ba za a bar Madina sai an yaki. Kuma yaki a lokacin ba maslahar manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice ko da Huzaifa ya dawo daga Madina, ya zo ma manzon Allah da kyakkyawan labarin cewa ga su can sun yi sanarwa, sun yi shela, suna ta cire hemominsu, Suna kwashe kayansu. Abu Sufyan ya ce kowa ya kama hanya, za a koma Makka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gode ma Allah, ya ce al'ana yakzunana wa nagzuhum wa la yakzunana. Daga yau ba za su ƙara yaƙar mu, sai dai mu yaƙe su. Da haka ba wanda zai sake kawo Madina takakkiya. To yaya manzo Allah ya ƙare da waɗannan 'yan ta'adda Yahudawa Banu Quraiza, waɗanda suka yaudare shi, suka yaga constitution, suka haɗa kai domin a yaƙe shi, suka zage shi? Rana ta 24, bayan tashin Ƙuraishawa, bayan tashin Gatafawa, bayan komawar Yahudawan Khaibar, ana yin sallar azhar, sai Jibril ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ce ga alama ka aje makami. Yace eh. Yace mala'iku ba su aje nasu. Don haka mu ta sama Banu Quraiza, Allah ya alƙawari sai ya tarwatsa su, saboda sun yaudari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan ne manzo Allah ya kira Bilal, ya ce yayi shela, duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira kar ya yi la'asar sai ya kai Banu Quraiza. Daman kilomita 7 daga Makka, daga birni, bayan sallar azhar kafin la'asar an kai Banu Quraiza. Nan ne fa musulmi suka yi ta shiri, ba a fita a matsayin runduna ba, mutum uku, mutum biyar, mutum bakwai, kowa sai ya rigi makaminsa kawai sai a haɗe a kafin la'asar ta kankama sun kewaye ƙabilar Banu Quraiza. A wannan lokaci manzon Allah ya ɗauka wani sabon yaƙi ne zai ya ɗauki tuta ya ba Ali ibn Abi Talib, ya koma shugabantar da Abdullahi ibn Ummi Maktum, ya tasar ma kudu maso gabas ɗin Madina inda Banu Quraiza suke. Abin mamaki, da suka zo, Ali ibn Abi Talib ya fara magana da su, kansu suka fara zagi shi. Ali ibn Abi Talib ya ce abin da ke tsakanin da ku ya fi zagi. Suka fara zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da suka lura lalle an kewaye su, sai suka fara shawara. Ɗaya daga cikin shugabannin su ce, ni abin da ke baku shawara, kawai ku musulunta, ku bi manzon Allah, dama dai kusan gaskiya ne. Suka ce wallahi wannan sai dai duk mu kare, amma ba za mu yi shi ba. Ya ce to in ba za ku yi wannan ba, ku tattara matanmu da 'ya'yanmu duk mu kashe su, mu jefa kanmu ga wa'annan mutane, mu ga yadda za a yi, kowa ya san zai yaƙi dole. Suka ce na ya kuma za ta yi ba. To ya za a yi? Kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, sati ɗaya, manzo Allah ya kewaye garin su yadda aka yi masa, shi ma sai musu haka. Suka aika ɗan saƙo, suka ce a nemi manzo Allah ya ba su damar Abu Lubaba, wanda halifin su ne, abokin hulɗar su ne. Suka ce a ba shi dama ya zo su yi shawara da shi. Abu Lubaba yana zuwa, suka ce menene shawara? Muna son mu yi saranda. Sai ya sa hannu sai ya nuna a ga wuya, ya nuna in kun yi saranda za kashe. Abu Lubaba ya dawo, ya fahimci lalle ya yaudari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hankalinsa ya tashi, ya fara kuka, ya zo ɗaure kansa a ginshiƙin masallaci, ya ce ba zai kwanci kansa ba sai har sai manzo Allah ya ƙwace shi. Sai suka aiko manzo Allah cewa suna roƙon alfarma, yadda ya ma Banu Nadir su fita da dukiyarsu da iyalansu, su ma a ba su dama su ta su bar Madina. Manzo Allah ce bai yarda da wannan, sai dai su yi saranda. To a nan ne kabilar Aus suka zo suka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce manzo Allah, kaga Banu Nadir abokan hulɗar Khazraj ne, kai musu alfarma, mu kuma waɗannan abokan hulɗar mu ne, mu ma kai muna alfarma. Sai manzo Allah ya ce in dai sun yarda, sai mu sa alƙali a tsakani, sai mu sa jagoran ku ya zama alƙali a tsakani.
Ana faɗa ma Banu Quraiza, sai suka ce sun yadda, saboda sun san amincin da ke tsakaninsu da shi, sun ɗauka cewa zai yaudari Allah da manzonsa. Don haka tun a yaƙin da aka yi can baya da cikin wanda aka ɗan soke su, duka duka yaƙin bai wuce an kashe mutum 11 da kuma wasu wanda aka yi marauni. To shi shugaban Aus, Sa'ad ibn Ubada, Sa'ad ibn Mu'az, yana cikin wanda aka yi marauni, aka sare shi aka faɗa, jini yana kwarara. Amma ya roƙi Allah, ya ce, "Allah, waɗannan maƙiyan naka Banu Quraiza, idan akwai sauran yaƙi tsakaninmu da su, ya Allah, ka raya ni har sai an yi wannan yaƙi. Idan kuma babu shi, Allah, yana neman shahada." To da aka sa shi a matsayin mai yanke hukunci, Banu Quraiza suka ce sun yarda. Sai aka ɗauko shi akan abin hawa aka zo da shi. Yi jawabi, ya ce, "Hukuncin da zan yi, waɗannan mutane sun sa hannu ga juyin mulki. Shi ko juyin mulki duk inda yake a tarihin duniya da hukuncin kisa ne. Sannan sun saba ma constitution, sun saba ma yarjejeniyar da aka yi. Saboda haka hukunci na shine matansu da 'ya'yansu a fitar da su amintaccen wuri, sun zamo ganima. Duk wanda ya isa ya kai matsayin yaƙi a kamo su a karkashe su." Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da umarnin Allah ya sauke hushinsa akan waɗannan mutane waɗanda da sun rayu musulunci ba zai zo ko ina ba har abada. To wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake kissanta mana daga aya ta 9 a cikin Suratul Ahzab har zuwa aya ta 27. Idan ba mu ji wannan tarihin ba, to duk yadda muka yi ƙoƙarin mu fahimci abin da Allah yake faɗa cikin ayoyin ba za mu gane ba. Shi yasa dole muka kawo muku tarihin cikakken sa yadda ya faru. In Allah ya so, gobe sai mu koma mu karanta waɗannan ayoyi domin mu ji irin sharhin da Allah madaukakin sarki ya yi ma sahabbai da irin darussan da ake buƙatar mu ɗauka a cikinsu. Bari mu duba tambayar da aka kawo. Sai Allah ya ƙara malam lafiya. Malam, yana da wata lalura ce da nake so a warware min. Malam, na samu hatsari ne wanda ya sa na samu rauni a fuskata. Ba na iya cuɗawa lokacin alwala da ruwa ko kuma a yayin da na zo yin taimama. Malam, akwai da zan yi alwala, alwala na ya kyautatu? Addinin Musulunci addini ne mai sauƙi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah ba ya ɗora ma kowa sai iya abin da yake iya. Don haka lokacin da alwala ta gagara, an yadda a yi taimama. Lokacin da wani ɓangare ba ya da lafiya, an yadda a ɗauke shi. Idan alwala tana yiwa ga sauran gabanka gaba ɗaya da sashen fuskarka, in ka zo alwala ka yi alwalarka, inda ba za ka yi taɓawa a fuskarka ba sai ka bashi. Idan alwala ba za ta yiwu ga sauran gaɓɓai ba, ka zo taimama, ita ma taimama iya abin da kake da iko shi ne aka yadda kai. Saboda haka addinin Musulunci, kamar yadda Allah ya ce, ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, babu takura, babu kunci a cikinsa. Alwalarka tana kyautatuwa idan ka iya abin da kake iya. Fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawa. Dole ita kaɗai ce tambayar da aka kawo mun. Sauran tambayoyin da suke akan yanar gizo za mu duba su. In Allah ya so, gobe za mu ƙoƙarin ba da amsa akan su. Abin da muka faɗa bisa sawaba, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Wannan tarihi da muka karanta, babban darasin da ya kamata mu ɗauka a ciki shine sanin irin yadda aka yi gwagwarmaya kafin addinin ne ya tsayu. Bayan Allah da suka ba da jinainansu, suka ba da rayukansu, suka shiga wani hali na firgici da tashin hankali, amma ba su bar manzon Allah, suna so sai addinin da ya tsaye kafafunsa. To waɗannan bayan Allah, haƙƙinsu akan mu kullum shine mu riƙa musu addu'a, kamar da Allah ta'ala yake cewa, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Waɗanda suka zo bayan su suna addu'a, suna ce, Allah, ka gafarta mana, ka gafarta ma ƴan uwanmu da suka riga mu imani, kada ka sa mana takura, damuwa, baƙin ciki da jin haushi ga waɗanda suka yi imani a gabaninmu. Ubangiji, kai ne mai rahama, mai jin kai.
Don haka hattara da taɓa mutunci da darajar sahabban manzon Allah, babu bala'in da ya fi shi. Ba a yi ba kuma ba za a yi mutane masu daraja irinsu ba. Kuma ba domin su ba da wannan addini an daɗe da murƙushe shi tuntuni, an sha yi masa taron dangi. Allah ya yi amfani da su ya ƙarfafi manzonsa. Muƙaddara a wannan yaƙi na Ahzab ko Gazwatul Khandaq, da a ce Allah ya ba da ikon da rundunonin nan 13,000 suka farma Madina, soja 900, 900 na in ka tace 300 za ka samu. Kana zaton da addinin musulunci ya wanzu? Yayin da yin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai kasance? Ka taɓa zama a wani yanayi na kunci ko damuwa ko takura tare da wasu mutane? Ko babu takura ka zauna wata ɗaya, shekara ɗaya, shekara uku, shekara 5 tare da mutane, akwai so da ƙauna da ke wanzuwa tsakani. To bare in a ce wata takura kuke ciki, misali mutane ne yan fashi suka tare, suka tara su wuri guda, sun zama abokai. Kidnappers suka kama su, suka aje su a ɗaki guda, suka yi wata ɗaya, sun zama abokai. Ya kake jin manzon Allah da waɗannan mutane da suka taya shi wannan yaƙi a irin wannan lokaci na tsanani? Ya kake jin yake jin su a zukatan shi, a zuciyar shi? Ya su suka ɗauki manzon Allah irin wannan sadaukarwar da suka yi saboda Allah? To haƙƙinsu a kan mu shine mu so su, mu ƙaunace su, mu musu addu'a ta fatan alheri. Idan muka kasa yin wannan, to mu kama bakinmu da gare su, ba don su ba, don mu, domin su sun daɗe da yada zango cikin aljanna, sun daɗe da shan inuwa da AC na cikin aljanna. Mu ne ba mu san makomar mu ba tukuna, don ba mu san ƙarshen mu ba. Saboda haka mu kama bakin mu don kar mu faɗa a ciki. Allah ta'ala na ce: innal ladina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum adaban muhina والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا واثما مبينا. Duk wanda ya cuta mu manzon Allah ya shiga uku. To haka duk wanda ya cuta mu masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka babban darasin da za mu ɗauka a cikin wannan Ghazwatul Ahzab kafin karanta ayoyin shine cewa addinin nan ya kafu ne da gumin wasu. Mu kuma menene muke don addini ya ci gaba? Wace gudunmawa muke ba addinin don ya wuce wannan zamanin namu ya kai gaba? Ya Allah, ka karɓi rayuwar mu na musulmi, ka tare mu a cikin musulmi, ka tabbatar da imani a cikin zukatanmu, ka karɓi ibadunmu. Wannan wata na Ramadan ka sa ya zama albarka ga duniyar musulmi da duniyar ɗan adam baki ɗaya, a yayi mana bala'i da fitina da damuwa. Allah ɗauki sarki, ka saukar da albarkatu na arziki da abinci da yalwatar ruwan sama ga Najeriya da sauran ƙasashen musulmi da duniya baki ɗaya. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، واعف عنا انك عفو كريم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.